Shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasa, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya amsa tambayoyin 'yan jarida. Shi dai waɗannan tambayoyin yana da nasaba ne da ficewar ƙawancen ƙasashen yankin Sahel wanda ake cewa AES, da ya haɗa da ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Niger, da kuma wasu batutuwa da dama. Hakan ya sa muka nemi jin ra'ayin wasu 'yan ƙasa.
To tun lokacin kuce mu rabonmu da mu samu shugaban kasa wanda zai hito to da to haka ya gaya ma 'yan kasa abun da ake ciki. Ana ce a ba su yi communique, ba su yi magana, amma shi in ya hita yana gaya ga Hausa, ya mun Zabarmanci. Amma tun da ba na 'yan ƙasar Nijar kawai yake magana ba, AES yake magana, dole ya yi harshen Turanci don dai su ji. Ya gayi komi a cikin girma, a cikin ladabi da biyayya. Dole irin wanga mutane mu yi musu, mu bi su da hankali, mu bi su da cikin ladabi da biyayya. Amma abun a gare mu yau, ina so ne mutane su hita, mutane su saya, mutanen mu kama musu. Yau babu ja da baya, yace babu koma baya, babu dibi baya, sai gaba.
Tun bayani da shugaban ƙasa hito mai girma Tchiani jiya ya nuna muna da tahiya da gaske ne ake yi, kuma ya nuna cewa da 'yan ƙasa ya kamata yanzu a tashi tsaye tsayin daka, a kama kowa ya kama a yi aiki. Tun da hito shugaba jiya tana nuna mun da cewa da mutane dama ma daha baya da an kai CNSP, mutane duk inda hito ya magana suna gane da kenan, sai ka ga zancen shi ya ƙara mutane kuzari na a ƙara goya ma CNSP baya. Kuma duka maganganun da ya jiya suna nuna muna da CNSP sun zo don ƙasa, kuma suna aiki don 'yan ƙasa, kuma suna aiki don albarkar ƙasar Nijar. Kuma kaji duka ya kawo har wannan zance wannan da an kai ta yi na harkar takunkumi da wani abin duka ya ba da bayani. Kuma ai ya ba da bayanin cewa da Nijar ai suna cikin wanda sun ka kama ma Nijeriya cikin lokacin da an
Alhamdulillah, mun gan jiya président kinmu, Son Excellence le général de brigade Alhaji Abdurrahman Tchiani, ya hito ya yi gargaɗi da su journalist don ya hira da 'yan kasa, ya gaya musu dalili da aka sa aka fata aka hita CEDEAO, kuma dalili da ya sa AES su kungiyan ga sun sa mai a importance ko sun sa mai lokaci ko sun sa mai ido saboda su samu wannan ƙungiya ta je da gaba.
Ita dai wannan fitowar ita ce karo na uku da shugaban ƙasar ya yi tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023.